Ku yi mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Deciding ta yi ta fara sallama ko zai jiyo ta in ma a ciki yake. Sallama ta yi, ta ji ba a amsa ba. Lalube ta fara ko za ta ga switch ɗin ɗakin, har ta gama lalubenta ba ta ga komai ba. Deciding ta yi ko ta kira sunan shi ko zai amsa masa. Shiru ta yi tana jira ta shigo za a amsa, amma ta shiru. Sau uku tana kiran sunan ta ji ba a amsa ba. Kawai ta juya za ta fita, ga kamar mutum na kwance a kan sita. Ƙarasawa ta yi wajen sita ta tsaya, ta tabbatar mutum ne kwance a kai. Bright figure ɗin shi na kwance peacefully, amma bata ganin fuskan shi dan ya juya mata baya. Sake kiran sunan ta yi, ta ji bai amsa ba. Deciding ta yi ta taɓa shi tunda baccin nashi ya kai har haka nauyi. Hannu ta sa a goshin shi, ta ji wani ɗumi da laushi. Maza ta yi za ta ɗauke hannun, ta ji wani hannu mai laushi da faɗi a kan nata. Wani abu ne ta ji gaba ɗaya ba jikinta, ga heartbeat ɗinta ya fara aikin nashi kamar mai shirin fitowa. Idon ta ya cika da hawaye tab, saura ƙiris ya zubo. Tsayawa ta yi still a wajen, ta kasa ko da ƙwaƙƙwaran numfashi. Jiwa ya jawo ta, ta kusa faɗawa kan shi. Ta yi hanzari ta dafa kujera. Wayan shi ya ɗauko daga gefen shi, flashlight ya kunna ya haska ya ga ko wace ce. Idon ta ta rintse da ya haska flashlight ɗin a fuskanta. Hawayen da ya taru a idon ta ne ya silalo ta ido ɗaya. Tsayawa yana kallon cute face ɗinta, ƙaramin lips ɗinta. Idon shi ya sauka a kai yadda hawayen ya gangaro har kan cute lips ɗin ya bi da ido. Ita dai tana tsaye ta kasa motsi, idon ma bata buɗe shi ba dan bata san ko ma waye bane. Tashi yayi daga kwancen da yake ya zauna, har lokacin bai sake mata hannun ba. Sai da ya zauna ya fara mamakin ya aka yi ta zo gidan nan, kuma me ya kawo ta har ɗakin nan. Ƙara janyo hannunta yayi a lokacin ta buɗe idon ta, ware idon ta yi ganin wanda ke riƙe da hannunta a gabanta. Ihu ta buɗe baki za ta kurma, ya maza ya toshe bakinta, ce mata ya "Shut up and tell me why are you here?" Tare da fuskuta ta ƙaraso gaban shi. Sai da ya ga kyarman da jikinta ke yi ya ragu sannan ya sake mata baki da hannu. Miƙewa ya isa wani waje ya kunna wutan ɗakin gaba ɗayanta, ya duba tun daga kai har ƙasa, sannan ya koma ya zauna a kujerar da ya tashi ya tambaye ta ya sake yi, "Me kike yi a nan ɗakin nan har kika zo kina taɓa ni?" Kasa magana ta yi dan gaba ɗaya ta tsorata da ganin shi. Tsawa ya daka mata ya ce, "Ba magana nake miki ba kin yi shiru kina kallo na?" Sai da ta tuna da sunan wacce ta aiko ta sannan jiki a sanye ta ce mishi, "Ya Mira ce ta ce in zo nan can ba ɗin in kira mata masa. Na so ina ce kai ne masa, kuma ɗakin ne da duhu, shine na ce bari in tashe shi, kai haƙuri." Gaba ɗaya ta gama tsorata da ganin shi. Juyawa ta yi za ta tafi, maza ya fusgo ta, ce mata yi, "Taɓa min fuska kuma me na me?" Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta ambata a zuciyarta. Bata faɗa mishi tashin masan za ta yi ba ne, kuma da duhu ita bata san ma fuska bane. Cikin dakewa, ɗakin da duhu. Cikin dakewa ta ce, "Ɗakin ne da duhu, ban san fuskan ka ba ne." Ta warce hannunta daga riƙon da ya mata ta yi ta fita daga ɗakin a guje. Sunanta ya kira amma ko sauraron shi bata yi ba. Sai tafiyar ta, ran shi ne mugun bacin kin amsawa da ta yi. Tashi ya shiga tare da ke bedroom zai yi wanka. Sai da ta iso ƙofar ɗakin sannan ta tsaya sai ta numfashinta. Ganin ta samu nutsuwa ya sa ta tura ƙofar ɗakin a hankali da sallama ta shiga ta zauna. Sannan ta ce, "Ya Mira, masan baya nan." Kamar kar ta faɗa mata ta ga Abu, sai kuma ta ce, "Amma na ga ya Abu a ɗakin yana bacci." Jin an ce Abu Trap na ɗakin yasa ta cewa, "Oh, shin yana gida? To dama ai dama dan shi nake neman masanya. Za su yi wushe wushen ko?" Ta tambaye Batul. Ɗauko kai Batul ta yi tana dubawa ko wani ake tambaya kowa a ɗakin, sai ta tabbatar masa da ita ya Mira ke magana. "No, ni ban sani ba fa, ya ban san me za su yi ba, sai dai in Farida ta shigo mu tambaye ta," in ji Batul. Ya Mira ce ta sake cewa, "Ai tunda ma yana gidan bari in kira shi zo in gan shi mu yi magana da shi." Mamakin matar take yi kamar ba sarauniya ba, babu ruwanta ita, ko bayi ma ba ta ajiyewa kusa da ita. Kata da fara'a ga kyau, kamar su ɗaya da amma Abu Trap ɗin ma da su yayi kama. Hasken su ne kawai bai ɗauko ba sai duhun Abu. Su Farida da Sadiq ne suka yi kama da Abu amma suka ɗauko hasken amma. Tana zaune tana ta zancen zuci Farida ta shigo da plate ɗin kitchen da miyar kuka da ya kaji. Gefen Batul ta je ta zauna ta ce wa Yamira, "Ya sun iya kitchen sosai, kamar fa ba da injin suke yi. Ya burge ni yadda suke yi, shi yasa ma na ɗebo kaɗan." Batul ce, "Batul ciki ji." Yamira ce ta ce, "Shi yasa mamanku ta ce sai a nan za a yi, yanzu ma daga nan za a kwasa a kai gidan su matar Abu." Ido Farida ta ware ta ce, "Ya rumsa yawa fa aka yi, kuma duka za a kai musu? Wannan matar ta ya Abu suna yi."
Suna yi ba da wasa ba. Dariya ta ba wa Amira, ta ce mata, "Al'adar mu kenan Farida, haka muke in za mu aurar da yara." Cewa Farida ta yi, "Lallai su suka sani." Ta ci gaba da cin abincin ta. Lura ta yi da Batul ba ta ci, ta ce, "Me kika sa ni gaba? Ki ci mana." Harara Batul ta beta da shi, ta yi magana a hankali yadda Yamira ba za ta ji ba. "Ce miki nai ina jin yunwa, ki gama mu tafi." Ni Yamira ce ta ɗagi ta ga Batul in bata cin kisri. Ta ɗago ta ga Batul ɗin bata cin kisri, ce mata ta yi, "Batul biti very be Batul ta ki ci abinci." A hankali ta amsa da to, sannan ta matso ta sa hannu a cikin plate ɗin. Yana fitowa daga toilet ɗin bayan wanka da alwalar la'asar, wayan shi ya ɗaga ya kira masa. Yana ɗaga ya ce mashi, "Kana ina ne?" Masa ne ya amsa da, "Muna tare da su Imran. Ya kan naka, yayi sauƙi?" Ce mishi, "Iya sosai, ina jiran ka zo ka ɗauke ni." Sannan ya kasa kiran kaya saka cikin sabbin kayan shi da suke gidan ya ɗinka na biki. Bayan ya gama ne yayi sallar la'asar. Yana idarwa wayar shi ta yi ƙara, ɗauka ya sa a kunne. "Salamu alaikum ya Mira, inda rubdu?" "Eh, ina gida." "To bari in sako." Sannan ya katsa wayan. Sosai ya yi kyau da kaftan ɗin da ya saka, ya ɗaura a hula a kan shi, sannan ya fita side ɗin Amira. Da ya shiga ya samu waje ya zauna, ya sake gaishe ta. Farida ma gaishe shi ta yi. Bayan ya amsa ne Amira ta dube shi ta ce, "Yau ne wushe wushen naku ko?" Kai ya gyaɗa mata a tare da amsa mata da eh. Ce mishi ta yi, "Wani time za a yi?" "Ƙarfe 7 ne zuwa 11." "To yanzu ka ce musu su shirya ta ƙarfe 5 a nan za a yi mata latur kamin ku wuce wajen wushe wushen. Za mu tura musu mota, daga nan za mu kai ta wajen, har kaya za mu bata ta saka. Mun gama magana da mamanka." Cewa ya, "Okay, insha Allah zan faɗa mata." Sai ta faɗa a gidan nasu. Sallama ya da ita ya miƙe kenan zai yi hanyar waje, ya ga an buɗe wani ƙofa. Ƙofan ya bi da kallo. Batul ce ta fito daga cikin, hannunta riƙe da hand napkin tana gogewa. Ta cire gyalen da ke yafi a kanta ɗazu, sai hular kawai. Idonta da ke kan abin da ke hannunta ta ɗago, suka yi ido huɗu. Wani irin abu ta ci gaba ɗayanta. Shi ma tsaya ya kallon ta, ido ta ɗauke daga kan shi, shi ma ya kwafa ya fita daga ɗaki. Gidan masa ne ya shigo, wayan shi receiving, ya ce mashi, "Ka iso ne? To ga nan fitowa." Motar da masa ke ciki je ya buɗe ya zauna. Masa ne ya tambaye shi, "Ya jikin? Ya jikin dai man? Wannan rashin lafiyan ai sai ya bari a kwanakin nan ba a kwanakin nan ba. Kai da kake shirin zama ango da dai ya isa wani wajen yayi wrong timing. Gashi da yake kafi shi kwari, kai fighting din shi." Kallon masa ya da dan murmushi a fuskan shi, ya girgiza kai ya ci gaba da danna wayarsa. "Hello," ya ce bayan ya ɗauki wayar da ya buga din masa aka yi da, "Hello baby, I'm missing you over here. Ya gajiya? Dan ni gaba ɗaya na gaji, so nake kawai a ɗaura auren nan mu tafi mu huta, dan ba ƙaramar gajiya nake ji ba a jikina. Yanzu ma a ɗaki nake ni kaɗai, wai za a min gyara." Ya san idan ya bar ta ci gaba da magana sai ya manta dalilin da yasa ya kira ta. Katse ta ya ce, "Gajiya alhamdulillah. Ko fa ku faɗa wa su mom za a yi miki latul before a tafi wushe wushe a gidan anti. Ina kuma kayan wushe-wushen ma daga can zaki sa. Zan aiko mota by 5, you shall be ready." Ce mishi ta yi, "Aliyu, gaskiya waɗannan abubuwan naku na al'ada na gaji da su. Tun fa last week ake ta yi, kuma kayan ma mom ta riga da ta san an siyo ma a Turkey. Ni gaskiya a bar wannan, in kawai an yi sauran kuma ai ma it's too late. Yaushe zan faɗa musu su shirya?" Ran shi ne ya fara ɓaci. Cikin dakewa ya ce, "Wani shiri za ku yi? Ce miki ne zan aiko mota ki taho ke kaɗai, kuma in ki faɗa wa mom ɗin na san ba hana ki za ta yi ba." Tsaki ya ja don ran shi ba ƙaramin ɓaci ya yi ba. Ya ce, "In na aiko da motar kar ki zo." Ya kashe wayan. Masa ne ya dube shi, ya ga ran shi ya ɓaci, ya ce, "Lafiya na ga kana tsaki?" Tsakin ya kuma ja ya ce mishi, "Yarinyar nan tun last few days na yi observing da duk abin da na faɗa sai ta canja. Ce mata fa nan yanzu zan turo driver a kai ta gidan ya, take ce min ita ba za ta je ba." Bai ci gaba da ba masa ya dafa kafaɗan shi ya ce mishi, "Man, it's okay, za ta daina insha Allah." Da haka suka canza hira. Hotel ɗin suka je, ya ga abokanan shi da yawa sun sake karuwa. Sai da ya ɗan huta yake tambayar masa, "Gobe time za a tafi ɗaurin auren Maiduguri? Sun ce flight ɗin gobe ƙarfe 4 ne, so muna da time in mutane suka karu za a yi musu booking tunda da yamma ne." "Okay," kawai ya ce mishi. Suka shiga cikin abokan. Ganin ya katse wayan ne ta tsaya ta kurawa wayan ido kamar wanda suka yi wayan da shi in zai fito. Me yasa Aliyu yake min haka da take tambayar kanta? Jibi ne fa ɗaurin auren su, amma kawai idan ta faɗa magana ya katse mata waya har da cewa in ya turo motar kar ta zo. Ai gaskiya ta faɗa, tun kwanaki suke ta yi musu abubuwa wai al'ada, shi kuma kawai sai ya hau Fushi a ranta take cewa dan ya ga ina son shi ne yake wasu abubuwan. Ƙwafa ta ita ce wa me yi mata gyaran jikin za ta je ta dawo. Matar ta ce mata babu komai, sai kin dawo. Fita ta yi daga ɗakin. Tun daga bakin ƙofa gidan cike yake da 'yan uwa da abokan arziki, mutane kyawawa, farare da gashi, kowa ta ci kwalliya, an zuba gwalagwalai. Ɗaya zaka baki a gidan nan. Tana tafiya mutane gaishe ta, wasu ta gaishe su cikin yaran su shuwa. Wani ɗaki ta buɗe ta shiga. Ɗakin babba ne mai kyan gaske, babu mutane a ciki sosai, daga mom sai wata mata da za ta yi sa'ar mom, sai wata mata da za ta yi sa'ar mom, sai ya zika.